Kuma su ji cewa suna da iyaye a tsakanin al'umma. Akwai waɗanda muka ware za su yi jawabi a taƙaice a kan shirye-shirye na wannan gidauniya na tallafa marayu. A don haka, ganin cewa ba lokaci, zan ba su dama. Su ne kwamiti da suke kula da wannan marayu da aka zakulo daga sassa daban-daban a wannan karamar hukuma na Fune. Da wannan ne nake kiran Malam Karagama Maina domin ya zo a gurguje, da shi da Dr. Abdallah Alkasim da Mago za su ɗan taɓa mana kaɗan daga cikin tarihin wannan gidauniya na Burbo Orphanage Foundation.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على السلام عليكم ورحمة الله. Insha Allah, kamar yadda ake magana cewa all protocols duly observed. Allah maɗauki sarki ya albarkaci rayuwar mu. A gurgujen gurgujewa, shi wannan gidauniya ta Burbo Orphanage Foundation, gidauniya da ke kula da marayu. Girma mataimakin gwamna, His Excellency wazirin ku ne. Abin da ya faru shi ne, a shekara ta 2011 da aka kawo maka musu da abin da yake da shi. Ni ina tuna ya ban buhu 11 na dawa. A sun karantar da mu da cewa idan Allah ya baka ni'ima ka gode masa, zai ƙara ma. Wala in shakartum la azidannakum. Sai ya gode wa Allah, shekara mai zuwa sai ya samu ƙarfi, muka yi wa mutane 50. Wani shekaran da aka zo sai muka yi wa mutane 89. 2016 suka girma ba karatu ba boko, me za su zama a ƙasa? To malamu suke ta karantar da mu falala da martaba da daraja da wajibcin kula da marayu. Wannan ya sa shugabanninmu da sarakunanmu da shi His Excellency Deputy Governor sai suka haɗa kai aka yi ta haɗa wannan gidauniya don a samu nasara. Alhamdulillah, 2000 cip cip a 2020 mun yi wa marayu 866 taimako da agaji da wannan. Sai ya zamanto a musamman Commissioner for Education, for Basic Education, da ya halarci wani bikin yaye ɗalibanmu na tahfiz, wani yaron da ya yi fice, sai ya yi alkawari cewa ya bashi alkalami kyauta, abin da ake biyan dubunnai ya zai yi karatu kyauta. Yaron ya haddace Alkur'ani ne a sanadiyar irin wannan. To ana ƙoƙarin tallafawa marayu a haka har Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da fikira bana His Excellency Deputy Governor Alhaji Idi Barde Gubana, wazirin kuɗe, sai ya ce kar mu takaitu akan marayu kaɗai, sha'anin ruwa, sha'anin da'awa, sha'anin asibiti marasa lafiya, da sha'anin ciyarwa, da kuma hatta an naɗa mu za mu shiga wannan hali. Wannan agaji muna neman ɗan uwa su taya mu addu'a. Na ƙarshe shi ne sai aka ce batun da'awa, a fita birni da ƙauye, a yi tallan addini, a isar da wa'azi na musulunci, domin akwai matsala a ƙauye. To wannan ne shi ya haifar da mu gayyato lawanenmu da limamansu da malamanmu da suka zo su ja mana kunne, su faɗakar da mu akan makaman aiki, ya za mu wa'azar da al'umma, mu haskaka mutane, mu samu mutane munkar wa tu'minuna billah. Dole ne ya samu a cikin ku akwai mutane da za su aiki haka. Allah maɗaukakin sarki ya sa abin da muka sa a gaba mu samu nasara. Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma work plan ɗin, aikin da muke tsarawa da yadda muke so abin ya tafi, mun ɗauke shi ne a kashi uku. Saboda kafalatul aitam, ɗaukar nauyin marayu, ya rabu kashi uku. Akwai kafala amma, wanda idan ka ɗauki maraya ka ɗauki komai da komai ka gaba ɗaya. Akwai kafala juz'iyya, wanda take idan ka ɗauki, za ka ɗauki ko kuɗin makarantarsa, ko ka saya masa uniform, ko kuma ka yi masa wani abu haka.
Sannan kuma akwai kafala